Mutumin da kaga ya ɗauki Yahaya Jingir a matsayin personal mutum mai ilimi ɗan jarida, to ya kamata wannan mutumin ya ɗauki kansa da kansa ya kai kansa psychiatry, domin duk mutum mai ilimi ba zai yi abin da Yahaya Jingir yake a ƙasar nan ba. Ba zai fito yana raba kayukan al'ummar ƙasa ba, ba zai fito yana yin abin da yake ba. Wannan jahilci ne, kuma a jahilcin ma sai mai digiri da masters shine zai abin da Yahaya Jingir yake yi. A saboda haka muna kira ga 'yan ƙasa Najeriya, Muslim and Christian, kada kowa ya biye masa. Wannan shine.
To jama'a, shin kun fahimci abin da ɗan jarida yake nufi? Kalamai ne waɗanda suke ta faruwa a yanzu a cikin arewacin Najeriya, wanda ta wani gefen fa Yahaya Jingir yana da gaskiya, haka zalika ta wani gefen kuma ba shi da gaskiya, duba da yanda a yanzu siyasar Najeriya ta lalace. Sheikh Yahaya Jingir babban malami ne wanda kuma mafi yawancin almajiransa suna matuƙar alfahari da shi. Wanda a yanzu baka isa ka ce za ka irga adadin magoya bayansa ba, amma kuskurensa guda ɗaya ne wanda bai kamata a ce Yahaya Jingir ya dinga fitowa fili yana bayyana cewa a yi Muslim Muslim ba, duk da dai cewa ya san da cewa, ko mu ce mun san da cewa shi musulmi ne kuma mai ƙaunar kishin musulunci. Amma matsalarsa guda ɗaya shine ya kamata a ce ya dinga tunani da fa ƙalubalen da ƙasarmu take ciki, duba da cewa akwai jihohi sama da guda biyar suna cikin masifa da tashin hankali da rashin walwala da rashin jin daɗi, duba da matsalar rashin tsaro da suke fuskanta. Ya kamata a ce a koda yaushe idan zai ce a yi Muslim Muslim, to ya fito fili ya yi magana kan cewa lalle lalle shugabanni, ma'ana kamar Bola Ahmed Tinubu da kuma Kashim Shettima, su magance matsalar tsaro idan suna so a ci gaba da Muslim Muslim, domin shi babban malami ne kuma shi magoyi baya ne, sannan kuma mutum ne mai kishin ƙasa wanda mu ba mu isa mu zage shi ba, kuma mu ba mu isa mu kira shi mutum mara ilimi ba, kuma ba mu isa mu ce za mu faɗi mummunan abu a kansa ba. Amma yana yin abubuwan da ya kamata a ce kafin ya faɗa ya dinga yin tunani a matsayinsa na mai ilimi, kuma a matsayinsa na babban malami, kuma a matsayinsa na shugaba. Kalmarsa ta cewa Muslim Muslim kalma ce mai kyau, amma kuma ya kamata ya dinga tunanin cewa fa akwai fa ƙalubale mai ƙarfi a cikin fa siyasar. Duba da cewa shugabannin nan fa idan muka tsaya muka yi tunani ta wani gefen fa za mu iya cewa ba ƙaunar mu suke ba, domin idan suna ƙaunar mu babu ta yanda za a ce suna ji suna gani da hankalinka da tunaninka da iliminka, kana ji kana gani za a kama matarka a kan idonka a kwanta da ita, wani ƙato ya kwanta da ita. Shin a tunaninka wace irin azaba za ka ji? A kan idonka kana ji kana gani za a kwantar da ‘yarka a yi mata fyaɗe. A matsayinka na mutum magidanci, wace irin azaba za ka ji? A kan idonka kana ji kana gani za a kwantar da ƙanwarka ko yayarka, wani ƙato ya neme ta. Wace irin azaba za ka ji a wannan lokacin? Sannan a matsayinki na uwa, a kan idonki kina ji kina gani za a kwantar da babbar ‘yarki, wani ƙato ya neme ta ta gaba ta baya. Wace irin azaba za ki ji? Haka zalika a kan idonki za a kwantar da ƙaramar ‘yarki, nan ma wace irin azaba za ki ji? Wannan duk fa wannan masifar fa suna faruwa ne a cikin arewacin Najeriya, ba wai nisa ake ba. Kuma wannan labari ba wani labari ne wanda za a iya cewa na a zo a ji ta ba, labari ne wanda ya riga ya zama ruwan dare a yanzu. Idan kuma muka ce za mu ɗauko ɓangaren kuɗin fansa, ma'ana masu garkuwa da mutane, wannan fa lamari ne wanda ya riga ya zama ruwan dare a yanzu. Ka ɗauko wannan labarin ma ba ma a fiye sauraro ba, saboda me? Wannan labarin ya riga ya zama ruwan dare. Amma kuma sai mu zo muna cewa wannan abun bai dame mu ba. Sheikh Yahaya Jingir ya kamata kafin ya yi kalamai ya tsaya ya yi tunani kan cewa lalle lalle kalamansa fa suna da harshen damo. Ma'ana kalamansa harshen damon da suke da shi, na farko yana kan gaskiya, na biyu kuma baya kan gaskiya. Shine kafin ya faɗa ya kamata ya tsaya yi tunanin cewa akwai fa dubunnan mutane wanda suke cikin azaba da tashi hankali da ƙuncin rayuwa, duba da wannan Muslim Muslim ɗin da ake ciki. Amma mutane da yawa ba za su fahimce shi ba, wasu sun fahimce shi, wasu kuma ba su fahimce shi ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da kuma makwabtan ƙasashenmu da ma dai duniya baki ɗaya.